Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Haka yan wa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan safiya ta Asabar. Yau muna 15 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda ya dace da 15 ga watan uku, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alqur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyeti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran dukkanin garurukan mu gaba ɗaya. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alƙur'ani mai girma, in ba manta ba jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 12, aya ta 22 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Yau za mu tashi akan wannan aya insha Allahu daga wannan masallaci namu mai albarka da ke masallacin Miyeti da ke nan Bolari cikin garin Gombe. Kafin mu shiga karatu, akwai tambayoyi nake kaman guda biyu. Kusan duk tambaya ne masu kama da juna. Wannan tana maganan cewa, na farko tana nema a taimaka mata da addu'a. Saki ya shiga tsakanin ta da mijinta, yanzu haka sun kai har shekara 2 da rabuwa, amma shiru, har yanzu bai nemi na koma ba. Sai mun haɗa shi da kwamanda nake ga. Har yanzu bai nemi ta koma ba. Ya ce inda matsalar take, yana so na sosai, amma yana jin kasawa a ce ya dawo gare ni. Cike sai ki nemo shi ai. Allah ko ba haka ba? Tun da shi yana ɗan ji da kanshi, kin tabbatar yana son ki tsakani da Allah, har ma so sosai, amma dai ya kasa ne shi ya daure ya ainihin kawo kanshi. Wallahi ki neme shi, shi ne gaskiyar magana. To ta ce a taimaka mata da addu'a Allah ya juyo da hankalin shi, sai ki kawo abin sadaka. A su alaran ga su Malam Usman. A yi ta miki wuri din, wallahu galibun ala amri. To gaskiya wannan shawara za a baki, kuma na riga na faɗa cikin magana. Babu laifi idan namiji shi yana ɗan ji da kanshi ba zai iya dawo ba, in kin tabbatar yana son ki har ma yana gaya wasu, wallahi in kika neme shi zai dawo. Ai dama jira ake wani ya ɗan mika hannu kawai sai a karɓa. Ina fata an gane. To galibi shi ya ja daga, ke kin ja daga, to ya za a dawo? Ke sa aka yi shekara 2. Kila ma gwada hankalin ke ki, to kuma ke kin kasa hankalta har yanzu. To da Allah ki haƙuri, ki neme shi ko ki mishi text mai zafi irin 12n dare ɗin nan. Yana tashi sahur zai gani. To insha Allah kina tura text kuma ki bi shi da addu'a. Allah sai ki ga yayi reply, ce miki dama sharrin shedan ne. Sai a dawo a sasanta. Wannan dai shine abin da ya kamata a yi, ko kuma ki bi ta wajen waɗansu abokanan shi ko wasu ƴan uwa a dai mishi magana din a dawo. Inda baya so shine abin zai ba da wahala. Allah ya sa mu dace. Wannan ta kuma tace tana so a taimaka a bambance mata tsakanina da mijina saki nawa ne. A wani lokaci nakan gyara Hausan da suke ne. Ta ce mun taɓa saki ɗaya, ya taɓa min saki ɗaya zaki ci. Ba mun taɓa saki ɗaya ba, ya taɓa min saki ɗaya, sai yanzu kuma na biyu. Ya sake ni amma cikin fushi. Ta zama lauyan shi kenan. Ya sake ta a cikin fushi. To bari ku ji inda matsalar take.
Da ya mata saki na biyu a cikin fushi kamar yadda ta faɗa, sai ta ce har na juya zan tafi, sai na ce masa can ta matse maka. To ku saurara, ba ta gama magana ba yi. To da ta ce mishi can ta matse maka, sai ce na ƙara ɗaya. Amma kamar wannan ne ko? Kaman amma kuma shi ma wanda ya ƙara ɗin a cikin fushi. To yaya hukuncin sakin? Ta ce za a iya komawa ne ko dai sakin ya ƙare? To kin ga inda zan yi irin naki, ni ma san ce can ta matse miki. Ko ba haka ba? Wannan laifinki ne. Ke kika ce ya miki saki na biyu a cikin fushi, sai ki rabu da shi, ya kika ƙara tunzura shi kuma, dole sai ya ƙara wani kuma. To kin ga ke kika yanke igiyoyin auren gaba ɗaya yanzu. To wataƙila ke kuma ke can sharrin shaidan ne. To abin da ke akwai a nan shine, abin da sa take tambayar nan, wataƙila ko ta taɓa jin wani malami ya ce ba a saki a cikin fushi, in an yi saki a fushi sakin bai yiwu ba. To ni aka yi wannan magana kullum tambayin da nake, a ina ake saki a cikin farin ciki? Duk saki a cikin fushi ake. Malam Isa, ba na saki a cikin farin ciki? Malam Usman, ba a yi. Ai dama rai ne ke ɓaci a yi saki. Duk sakin duniya abin da ke jawo shi kenan, kashi 90 cikin 100. Kila kashi 10 ne a samu wani, amma saki dama sai an yi fushi. Haka kawai ana soyayya da zaman lafiya da mutunta juna sai a ce an yi saki. Ba a wannan abun, dama fushi ne ke sa a yi saki. To malaman da suke magana irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya sun yi magana kan talaqul ghadban, sakin wanda ya fushi, sakin bai yi ba. Suna kafa hujja da hadisin Ibn Majah wanda Imam Ahmad Hanbal ma ya rawaito a cikin Musnad daga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Annabi ya magana akan la talaqa fil ighlaq. Wannan ighlaq fassarar da aka masa shine wanda aka tilasta masa ya sake mace, sakin bai yi ba. Kana son matarka haka a ce dole ne ka sake ta, to in ka sake sakin bai yi ba. Wasu malamai ne suka ce kawai idan iyayenka ne sakin yayi, amma haka wani ko mai gidanka ko wani shugaba ko wani wanda kake shakkan shi ya sa ka sake matanka akan dole, to shine wannan sakin bai yi ba. Talaqul mukrahi kenan, wanda aka tilasta wa ya sake matar shi. Akan wannan aka kulle Imamu Malik, Allah mai rahama, aka tsare shi na tsawon lokaci saboda ya ba da fatawa a Madina cewa in aka yi saki akan tilas saki bai yi ba. Su kuma shugabannin lokacin in sun ga mace ta musu za su sa a kira mijinta dole sake ta. Shine Imam Malik ya ce an yi sakin, sakin bai yi ba. Ƙarshe ya sha wahala akan wannan fatawan, kuma ita ce fatawa ta daidai. To sai wasu malamai suka ce to wanda ya saki a cikin fushi, shi ma yanzu fushin ne ya tilasta mishi. To amma duk abin da suka ce fa fushin da mutum ya fita a hankalin shi, akwai wanda in ya fushi bai san me yake yi ba. Akwai su a cikin mutane, zai iya rantsuwa ma shi bai yi kaza ba kuma yayi a lokacin da fushin ya sauka ya dawo cikin hayyacin shi. Akwai wanda in ya fushi duk rashin hankali zai yi. To ire-iren waɗannan ne aka ce mutumin da in ya fushi zai dawo a ce kayi kaza ce shi bai yi ba, ka ce kaza shi bai ce ba, kuma ka ga yana acting irin na mahaukata, zai iya fasa kome. Namiji da mace duk akwai masu irin wannan fushi. To irin wannan fushin ake magana, ba kawai dan normal bacin rai ba. Wannan in kai saki a cikin fushi saki yayi, sakin da ya kama da hauka ake magana. Kun fahimci wannan abin da kyau? To wannan mijin naki ne a cikin hankalin shi ya sake ki, tun da an ce can ta matsayi maka ya ƙara ɗaya, yana cikin hankalin shi. In bai da hankali ba za ma kai ga wannan ba, sai ya karya miki kafa kafin ya sake. Ina fata an gane ku. Saboda haka wannan ba fushi ne da ya kai matsayin hauka ba. Duk fushin da level ɗin shi ya kai matsayin mutum ya zama ɗan ƙaramin mahaukaci, to su ne akan ce idan aka yi saki, saki bai yi ba. Amma ba kawai fushi wanda kowa yake yi, an yi cacar baki ko an yi faɗa a yi fushi a ce an yi saki, dama haka ake saki ai.
Kun gane bambancin abun? A taƙaice da wannan shine ƙarin bayani insha Allah. Kuma in rai ɓaci a dinga kama baki. Yanzu inda ba faɗa mishi komai ba da ba zo ana wannan tambayan ba. Shi kuma wancan ɗan uwan baiwar Allah nan da Allah ki neme shi ku sasanta, ko da kanki ko kuma ki tura masa waɗansu, har ma ki ba da cin hanci in kina da shi. Ya saya masa yadin sallah mai kyau, da takalmi da hula da agogo, in ji Malaminu. Don wannan shine abin da ya kamata a kullum. Shi aure ɗin aikin alkhairi ne ai. Duk wani step da ka ɗauka na a gyara aure, lada za ka samu. Kuma babu wani ƙasƙanci fa a ciki, babu. Dan wajen mijinki za ki koma. Saboda haka babu wani abun a ce ni na ci baya, kuma ko babu komai shi yake sama da ke, matsayin yaya yake a wurinki ko makamancin haka. To dan kin bashi haƙuri, wannan ba laifi ba ne ba. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi akan aya ta 22 insha Allah. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب، إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. والله لا يحب كل مختال فخور.
Ubangiji ce ma asaba min musibatin, ku sani ya ku masu imani, imani na gaskiya, imani na haƙiƙa, ma asaba min musibatin, babu wata musiba da za ta samu, da za ta afku ko ta faru fil ardi a ban ƙasa, na ainihin waɗansu bala'i da za su faru, girgizan ƙasa ne ko ainihin ambaliyar ruwa ne ko waɗansu fitintinu na zamani, a'a, lalacewar amfanin gona, a samu fari, rashin ruwan sama, duk da wani fitina da zai faru a ban ƙasa. Wala fi anfusikum, ko wata musiba da za ta faru a kawunanku. Malaman larabci suka ce, menene yasa Allah ya maimaita kalmar la a cikin wannan jumla? Domin in aka ce ma asaba min musibatin fil ardi wa fi anfusikum ma yayi, amma sai aka sake maimaita wala fi anfusikum. Suka ce daga cikin dalili shine an maimaita la wacce take harfin nafi ne a nan wurin, kamar yadda ma take harfin nafi, saboda ɗan adam abin da ya fi tsoro a musiba wacce za ta taɓa gangan jikin shi. Haka ne ko ba haka ba? Yasa idan abu ya faru na bala'i, kai kake fara guduwa, ba za ka tsaya ɗaukan wani abu ba. To sai malamai suka ce yanzu da a ce ka rasa gidanka ko ka rasa mashin ɗinka ko ka rasa motarka, da a ce ka rasa kafanka, wanne fi sauƙi? Duka Allah ya kiyaye dukkansu, la qadar Allah. Amma wanne in aka ba ɗan adam zaɓi, wanne zai zaɓa? A ce da gidanka ya gobara ya ƙone, ko a sace maka babur, ko a sace maka mota, da a yanke ma kafa. Duk mai hankali zai zaɓi wancan, kar a taɓa jikin shi. Haka ne ko ba haka ba? To saboda ɗan adam yana tasirantuwa da duk abin da ya taɓa lafiyan shi, ya taɓa gangan jikin shi fiye da komai, yasa aka sake maimaita wala fi anfusikum, aka sake maimaita la ta ainihin annafiyu. To Allah ce duk abin da zai faru na musiba, Allah ya kiyaye, a ban ƙasa ne ko a cikin lafiyan ku ne, wani rashin lafiya ne zai faru da mutum, ko wata annoba ne, duk wani abu da zai samu mutum, Allah ya ce to illa fi kitabin, yana faruwa ne da ilimin Allah da sanin Allah, kuma yana nan a rubuce a cikin ilimin Allah, a cikin littafin Allah, Lauhil Mahfuz. Min qabli an nabraha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tun kafin mu halicci halittu, tun kafin a halicci wannan musibar ma da ta faru, Allah ya san abin zai faru. Tun kafin a halicce ka, tun kafin a halicci wannan musibar da ta faru da kai, illa fi kitabin, suna nan a rubuce a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna zalika ala Allah yasir. Tabbas zalika ismul ishara yana komawa ne zuwa ga kitab. Lalle rubuta wannan abun ala Allah yasiru, mai sauƙi ne a wurin Allah. Ba wata ababa ce mai wahala. Allah ce a rubuta kaza da kaza da kaza zai faru. Allah sai ce likai la ta'sau ala ma fatakum. Allah yana sanar da ku wannan abun ne dan kar ku yi bakin ciki akan wani abun da ya kubuce muku. Duk abin da baka samu ba a rayuwa, ka ɗauka cewa dama can Allah bai rubuta zai same ka ba. Shine ma'ana likai la ta'sau ala ma fatakum, dan kar ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce muku. Wala tafrahu, kar kuma ku dinga alfahari da ainihin girman kai da jiji da kai, bima atakum, da abin da aka baku. Duk abin da ka samu kuma ya zamo zaka gode wa Allah ne, ba za ka yi girman kai ba. Za ka yi godiya ga Allah ne, ba ainihin za ka zanta mai wulaƙanta mutane ba, ba za ka zama azzalumi ba dan Allah maka wata ɗaukaka, kowace irin ɗaukaka. Ba za ka zo ka rena kowa ba. Allah sai ce wallahu, lallai wallahu Allah subhanahu wataala la yuhibbu, baya son kulla mukhtalin, duk wani mai yanga, fakhur, mai alfahari da jiji da kai da girman kai. Anan Allah ya ce baya son mai yanga kuma baya son mai alfahari. Menene yanga? Malamai suka ce yanga kaskashi biyu. Akwai yanga ta ɗabi'a, akwai yanga kuma wanda mutum yake ƙirƙiro ta. Yanga ta ɗabi'a namiji bai da shi sai mace. Yangan mace na ɗabi'a kuma halal ne. Idan mace ba ta da yanga ma ba mace bace ba. Ya zama tana ɗabi'a irin na maza, ko tana tafiya irin na maza, ko tana magana irin na maza. An gane ko? Wannan bai ma halatta ba. Kamar yadda namiji kuma haramun ne yayin yanga irin na mata, ya koma ɗan daudu kenan, shi ma haramun ne. To kowa da irin halittar da Allah ya mishi. To halittar mace Allah halicce ta da yanga, shi yasa zama su halal ne su. Halittar namiji kuma Allah bai halicce shi da yanga ba, shi kuma haramun ne. To akwai yanga kuma wanda na namiji ne ko na mace. Yanga ne na jiji da kai da gadara da takama, ko saboda tsaban kyawu da Allah ya mata ko ya mishi, ko kuma wani ɗaukaka, ita mai kuɗi ne ko ‘yar masu kuɗi ce, ya zama tana yanga tana wulaƙanta mutane, to wannan shi kuma haramun ne. An gane bambancin abun? To a nan da Allah ya ce ba abin da zai same ku a ban ƙasa, wani abu ya faru na wani bala'i, ko wani abu ya same ku a lafiyanku ko a gangan jikinku, duk abin da zai faru Allah ya san wannan abin da zai faru, kuma ya rubuta wannan abun tun kafin a halicci ma wannan abun. To shine Allah faɗa cikin suratul Tauba, ya ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qul, ka ce da su ya kai wannan annabi mai daraja alaihi salatu wassalam, lan yusibana, ba abin da zai same mu, kowane irin abu ne, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana. Kisa kar ka ji tsoron kowa. Allah ji kan malin kala rawi, ce baya tsoron dogon malami ko gajeren malami, dama ya san da waɗanda yake. Amma to lan yusibana, ba abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana. Yake huwa maulana, Allah shine majibincin al'amarin mu. Allah shi ke gudanar da rayuwana, shi ke tsara ta yanda ya ga dama, yanda ya so. Sai Allah ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, masu imani kan su yi tawakkali ga Allah, su dogara da Allah subhanahu wataala. Ya zanta duk abin da kake akwai tawakkali a ciki. Tawakkali ne zai kare maka imaninka daga fadawa cikin shirka. Domin idan baka da tawakkali, wani abu na faruwa da ke sai a ce a wani boka muna zuwa gunshi kamar yankan reza. To wannan yankan rezan fa imaninki zai yanke miki, wannan rezan imaninka za ta yanke maka. To amma inda kana da tawakkali, Ce ba abin da zai faru a duniyar nan fa sai Allah ya rubuta shi. Duk abin da Allah ya ce sai ya faru, wallahi tallahi ba wani bokan da ya isa ya hana. Duk kuma abin da Allah ya ce ba zai faru ba, ba wanda ya sa abin ya faru. Mun fahimci wannan abin da kyau? To wannan yana daga cikin imani, rukunan imani guda shida, imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, khairuhu wa sharruhu. Ya zama alkhairi ne abun ya faru, dama Allah ya kaddara alherin nan zai same ni. Wani abin da rai baya so ne ya faru, Allah dama ya san zai same ni. To a wannan gaban babu laifi kuma ittikhadul asbab, ka riki sabubba. Ya zamo karkace to bari in naɗa kafa, Allah ya rubuta komai. A kai aiki. Idan kana aiki din kuma a cikin wannan aikin zai zamto ka yi riko da sababi. Kamar in kana jin yunwa, ya za ka kori yunwa? Shine ka ci abinci. Ba za ka ce ba a ni ba zan ci abinci ba dan Allah ya kaddara zan koshi. Wannan ba tawakkali ba ne ba. Idan kana jin bacci ka kwanta. Idan kana jin gajiya ka huta, kana jin kishirwa ka sha ruwa. To akwai ittikhadul asbab, baka da lafiya ka sha magani. To da waɗannan ne sai wasu malamai suke cewa wai a rigakafi bai halatta ba saboda ai ciwon bai faru ba. To idan suka faɗi wannan maganan, magana ce ta kuskure. Abin da yasa rigakafi ya halatta shine azkar da annabi ya ce a karanta dan kariya, rigakafi ne ko ba rigakafi ba? Kar kai azkar ka bari sai abin ya faru. Yasa fatawan cewa rigakafi wai bai halatta ba, fatawa ce wanda malaman ilimi waɗanda suka tumbatsa ilimi suka yi fatali da ita. Wai ai rigakafi ya ci karo da tauhidi. Yanzu kai ne ka ci karo da tauhidi. Annabi ya ce ku karanta ayatul kursi in za ku kwanta, da falaki da nasi, yana maganin shaidanu da matsafa da mayu. Ka karanta da safe, ka karanta da yamma, annabi ya ce yana kare mutum daga dukkanin wani sharri na mutane ko na aljanu. Ai wannan rigakafi ne ai, tunda abin bai ma faru ba. Da wannan nan dai malaman ilimi suka ba su amsa, suka ci ya halatta. Sai Allah ce likaila ta'asau ala ma fatakum, dan kar ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce muku. Ya tabbata a cikin hadisin Imam Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Abbas, Allah kara masa yadda. Abdullah bin Abbas kani yake a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda baban shi Abbas da baban Annabi alaihi salatu wasallam Abdullahi ubansu ɗaya. An gane ku, amma ba mahaifiyarsu ɗaya ba. To Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yarda, ya ce kuntu radifan nabi alaihi salatu wassalam, ko kuntu radifan nabi, kowace akwai ruwaya akai. Na kasance a bayan annabi muna kan abun hawa alaihi salatu wassalam. Shi da ma'anar radifa ko radifa. Idan aka hau abun hawa, jaki ne ko doki ne ko raƙumi ne ko mashin, wanda yake bayan ka ka goya shi a baya, to shi ake ce mishi radif. Ko da mota ne kana tukawa, wanda ya zauna a baya kana tafiya kuna magana, ya zama radif, ka goya shi. To sai ce muna tafiya muna kan abun hawa da annabi ina baya. Sai annabi ya ce da ni, ya gaya mi waɗansu kalmomi. Hadisin kun san shi a cikin arba'un hadis. To ƙarshen hadisin nake so na kawo, annabi ce da shi wa'alam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma asabaka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Ka sani duk abin da ya same ka lam yakun liyukhti'aka, dama can Allah bai rubuta zai kubuce maka ba. Duk abin da ka samu ko ya same ka, Allah ya rubuta dama haka zai faru. Wa ma da kuma ya kubuce maka baka same shi ba. Kare na kowa, to yanzu kai mai mulki ne. Allah ce wallahu la yuhibbu kullu mukhtalin. Allah baya son masu yanga, duk wani mai yanga Allah baya son shi. Fakhur, haka duk wani mai alfahari da cika baki da jiji da kai, shi ma Allah ta'ala baya son shi kuma baya ƙaunar shi. Duk wanda Allah kuma ya ce baya son shi, a ya shiga uku. Allah ya ce baya son ka, Allah ya kiyaye. To wannan kalmar ta la yuhibbu a Qur'ani ta zo sau nawa, Alaramma? Wannan ta zo sau bakwai cikin Qur'ani. La yuhibbu ta maimaitu ne sau bakwai.
Allah baya son masu abu kaza, baya son. Allah ya maimaita ni har sau bakwai siffofin waɗansu mutane. To abun mamaki na Alƙur'ani, akwai kuma inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah na son masu yawan tuba, yana son masu tsarkakewa, yana son masu haƙuri, yana son masu kaza. Su ma sun maimaita kuma sau bakwai daidai wa daida. Yuhibbu sau bakwai, la yuhibbu ma sau bakwai, subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya san irin waɗannan a Ƙur'ani, yana ƙara nuna maka abun al'ajabi da ijazi da mu'jiza na Alƙur'ani mai girma, da kuma girman Allah da zurfin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba abin da zaka ce sai da ka ce subhanallah, sarki ya tabbata wa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Sai Allah ya ce mi?
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allazina yabkhaluna, waɗannan da suke rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suke umurtan mutane da yin rowa. Su ga su marowata kuma suna ba da shawaran ayi rowa. Laifi biyu kenan. Ita rowan kanta haramun ne, kuma har ma yana wasiya da ayi rowa. To Allah ya ce waɗanda suke marowata kuma suna ba da shawaran ayi rowa, kamar da Allah ba da labarin siffofin munafukai, munafukan Madina, ya ce humul ladzina yaquluna la tunfiqu ala ma inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahuna. Su ne suke cewa kar ku ce da dukiyanku wa sahabbai waɗannan da suke wurin annabi, kar ku taimaka musu. Allah ce ban san cewa Allah taskokin arzikin sama da ƙasa don na Allah ba ne ba. Yace sai dai kash, munafukai ba sa fahimta. To a ƙarƙashin wannan Allah sai ya ce allazina yabkhaluna, waɗanda suke rowa, kuma wa ya'muruna nasa bil bukhli, kuma suke umurtan mutane da rowa, inji Allah subhanahu wata'ala. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya da baya, ya ji karɓan gaskiya, ya ƙareta manzanni, ya ƙareta alƙur'ani, ya ƙareta hadisai, ya tawalla, ya juya da baya, Allah ce fa in tawallau fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Idan kun juya da baya, kun waske wa gaskiya, kun ki karɓan gaskiya, to Allah kan baya son kafirai. Sai Allah ce to man yatawalla, duk wanda ya juya da baya, ya ƙi ba da sadaka, ya ƙi taimaka wa mabukata, kuma Allah ya hore mishi, ya ƙi taimaki addinin Allah, kuma yana ba da shawaran kar a yi, ya ce to fa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, huwal ganiyyu, shine mawadaci, cikakkiyar wadata kuma, alhamidu, shine abun yabo wanda ya cancanci a yabe shi subhanahu wata'ala. Duk wata siffa ta yabo Allah ya cancance ta, duk wata siffa kuma ta wadata Allah ya siffantu da wannan abu. Shi yasa a cikin Alkur'ani a wurare Allah ke gaya mutanen duniya gaba ɗaya, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutanen duniya gaba ɗaya kaf, ku ne fa mabukata a wurin Allah. Allah ba bukatan komai a wurin mu. Yace wallahu huwal ganiyyul hamid. Allah shine mawadaci kuma shine abun yabo. In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. In Allah fa ga dama sai musanya ku ya kawo sabbin halitta. Duk duniyar ne ya ci a mutu ya sake kawo sabbin mutane. Sai ya ce wannan ba abu ba ne mai wahala a wurin Allah subhanahu wataala. To shi sa Allah ya ta korewa kanshi siffa ta rowa, sai dai kira kanshi alganiyu, mawadaci, alhamidu kuma abun yabo, arrazzaqu mai azurtawa, alfattahu mai budawa. Shi Allah babu kuntatawa, babu rowa, babu kaza, babu kaza cikin siffofin shi. Allah subhanahu wataala shine alganiyu, saboda ka anami wadata aure shi. Idan kana neman wadata, kana ya ganiyu, ya Hamidu, ya mawadaci, ya abun yabo, ka wadata ni, Allah zai karɓi wannan addu'a. Saboda ka kira shi da sunan da ya kira kanshi, kuma.
Kuma a gaban da yake kore talauci, yake kore rowa, to shi ba marowaci ba ne ba. Ya Allah, tun da kai ba marowaci ba ne, Allah ka wadata ni. Ya ganiyu ya Hamidu, ko ya ganiyu ya karimu. Waɗannan siffofi Allah yana so a kira shi da su a lokacin da ake neman wadatuwa. Ya ganiyu, ya karimu, ya Hamidu. Mutum ya ta maimaita wannan, yana kuma tawassuli, ya Allah ka min abu kaza, Allah ka buɗa mini wannan talaucin da ake ciki, Allah ka yaye, dan kai ne alganiyu, kai ne alhamidu. A yawaita karanta wannan saboda a fita daga cikin kunci da ake ciki. Allah ka yaye mana dukkan kunci. Sai Allah ya ce,
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب. إن الله قوي عزيز.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, laqad arsalna rusulana bil bayyinati. Hakika mun aiko manzanninmu bil bayyinati da hujjoji, hujjoji na yankan shakku. Duk wani annabin da ya zo, akwai wata hujja da Allah ya bashi, wata mu'jiza ta yankan shakku, wanda duk abin da annabin ya yi za ga akwai abin mamaki a ciki. Annabi Ibrahim alaihi salam ana daga cikin mu'jizan shi a jefa shi a wuta kuma ya zauna lafiyar shi kalau. Hatta malaman Isra'iliya suke cewa lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, wuta ce fa suka ce da aka kunna ta ta ruru ta ruru, ba wuta ɗan kaɗan ba fa, babban wuta aka kunna kawai saboda a wurga shi a ciki a huta. Ya dami mutane a bi Allah, a bar shirka, a bar gumaka, addinin iyaye da kakannu. Sun ce tsuntsu in zai bi ta kan wutan sai ya faɗo saboda zafin wutan kawai. Amma da aka kamo shi aka wurga shi, sai ga shi ya samu wuri ya zauna. Sai ga mala'ika Jibrilu ya zo ya tsaya a gefe suna hira. Aka ga yana ta magana, yana ta hira shi da wani abokin shi. Kaga wani ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. Wutan da tsuntsu za ta kashe shi a take in ya zo wucewa, an jefa ɗan adam kuma a ciki, yadda fatar ɗan adam bai son wuta. Gashi ya zauna hankalin shi a kwance kamar yana cikin AC, har ma yana hira da wani. Ai sai aka fara guduwa kawai, ba wanda zai tsaya a gunku ba. Allah ne yake ya na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim, ki zamo sanyin da ba zai samu raba, shine wa salama, sanyin da ba zai cutar da dan adam ba, tunda idan sanyi yayi yawa cuta ne, to sai Allah ce wa salama. Kuma kalma ɗaya tak yayi da za a jefa shi a wutan, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ita maimaitawa, ya dinga maimaita wannan kalma. Allah sai ce yana rukuni bardan wa salama ala Ibrahim. Karfin imanin shi ya san wutan ba za ta cutar da shi ba, shi yasa ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Duk wani azzalimi da ya saka a gaba ko maki, ka dinga karanta mishi wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Duk wanda ka ɗauka yayi, duk wanda ya saka a gaba, yan sa idon anguwa ne, cikin yan uwa ne, cikin abokan business ne, cikin a office ne, a kishiya ne, yan uwan miji ne, kowane ne, hasbiyallah wa ni'mal wakil. To wallahi sai an sha mamaki in dai mutum ya riƙe wannan da imani. Sheikh bin Baz, Allah mishi rahama, ya ce bai taba riƙe wannan na kwana uku bai ga canji ba, duk abin da ya tinkara. Yace ba mu taba karanta wannan na kwana uku ba face Allah ya kawo mafita a duk wani abu da ya taso. Ƙarfin imani ke sa abin ya saurin aiki. To sai Allah ya ce mu aiko annabawa da hujjoji alqati'at, Wa anzalna ma'ahumul kitaba, sannan mun saukar musu da littattafai. Alkitaban nan karkace littafi, dan alkitab in an ce kitabun shine mai littafi ƙwaya ɗaya, kutub littattafai, amma na alkitab littattafai zaka ce ba littafi ba. Saboda me? Saboda alifun da lamun din da ya shiga cikin kitab suna ce mishi lil jinsi, alifu ne na jinsin littattafai. To shi yasa idan an kawo ɗaya yana wakiltar duk littattafai gaba ɗaya, tunda an ce rusul manzanni dole zama kuma littattafai. To Allah ya saukar musu da littattafai wal mizana da kuma adalci. Malamai suka ce al mizan a Qur'ani ya zo a cikin wurare guda uku. Allahu nazzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma adraka la'alla sa'ata qarib. Sannan sake cewa wa qimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Ya sake a nan ya ce wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. To inda suka zo wurare guda uku nan, a wuri biyu abin da ake nufi shine adalci, ba mizani na ma'auni ba ko sikeli. Amma cikin suratul Rahman nan ne kaɗai ake nufin sikeli ko kuma mudu ko ma'auni. Amma a wuraren nan guda biyu ana nufin adalci, ba ana nufin ma'auni ba. To Allah ya saƙar annabawa littattafai, kowane annabi da littafin da ya zo da shi, manzanni kenan, sannan kuma ya saukar musu da adalci. Da wannan adalcin suke istinbadin hukunce-hukunce a cikin littattafai, su zaƙulo su zartar da hukunci bisa adalci, ba sa zalunci. Liyaquman nasu bil qist, dan mutane su tsaya da adalci. Allah ya saukar da littafi ne dan mutane su tsayu wajen adalci tsakaninsu da juna, adalci a wurin hukunci, adalci tsakanin 'ya'yanka, adalci tsakanin matanka, adalci tsakanin 'yan uwanka, adalci tsakanin waɗanda kake shugabanta ko kake mulka. Haka ke ma ki adalci tsakaninki da 'yan uwanki, tsakaninki da mijinki, tsakaninki da 'ya'yanki, da 'ya'yan kishiyarki, da kishiyarki, kowa da ya tsaya bil qist da adalci. To adalci shi ke zaunar da duniya lafiya, kuma rashin adalci shi ke jefa komai cikin fitina. Duk inda kaga ana yaƙi to akwai zalunci. Duk inda kaga fitina to akwai zalunci a wurin. Duk inda ake zaman lafiya, ake adalci, aka shimfiɗa mulki na adalci, to ba za ka fitina a wurin ba. In ka ɗauki irin ƙasashen Kuwait ko irin su Oman ko irin Dubai ko Qatar, waye zai faɗa da gwamnati don Allah? Sai dai mahaukaci. Kaga da ya fara ce ana ma yana ta taɓa hankali a kai shi gidan mahaukata, a ba shi kyakkyawan kulawa. To adalci shi ke sa a zauna lafiya. Amma duk yawan jami'an tsaro, wallahi in babu adalci ba za ta taɓa zama lafiya ba. Dan Allah shi ke shimfiɗa zaman lafiya. To idan kuka tsare dokokin mai ba da tsaro, shi kuma sai ya tsare ku ya ba ku tsaro. Ina fata an gane. To duk inda kuma aka yi rashin adalci, aka shimfiɗa zalunci a ban ƙasa, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Shi yasa ba za ka je waɗannan ƙasashe ka ga ana gina gida ana saka waya mai wayan wuta don kara tsallaka ba. A ƙasa irin Bahrain za ka ajiye mota da kin motan a ciki ka yi tafiyanka. Ka ajiye mota kuma kin motan na jiki, wallahi ta kwana ba wanda zai taɓa. A Bahrain ka gaya kowa ya wannan abu. Irin su Qatar ba wanda ma ya damu da ita. Saboda nan ko sai dai mai malamin a sai dai ka zo ka samu fili ka ce da a nan mota na take, ko ba haka ba? Ko mashin fa za a shiga har cikin ɗaki a ɗauki mashin irin haiju ɗin nan mai farin jini, ba wai ka ajiye shi a waje ba, har a cikin gida sai a shiga har cikin ɗaki a ɗauka. Allah kiyaye. To wannan kaga duk rashin adalci bai kawo wannan abu. Da dama daga cikin 'yan ta'adda asalin dalilin samuwansu wallahi rashin adalci. Mulki ne na zalunci, da zaluncin jami'an tsaro, da zaluncin digatai da hakimai da waɗansu sarakuna da ake haɗa kai da su a dinga zaluntar mutane. Ƙwarai duk rikicin da ake fa a Northwest na ta'addancin nan asali rashin adalci ya kawo shi. Allah ya saukar da littafi da adalci. To kuma sai ce wa anzalnal hadida, sai muka saukar da ƙarfe. Fihi ba'sun shadidun, a cikin ƙarfe kan akwai ba'sun shadid. Kai daga ji ma ka san akwai bala'i. Ba'sun shadidun, Da ƙarfe za a daki abu a lalata wannan abu. Duk inda ka ɗauki ƙarfe ka bugi dutse da shi, sai ga dutsen ya fashi. To akwai ba'sun shadidun a cikin ƙarfe, wa manafi'u linnas, sannan kuma akwai amfani ga mutane. Shi ƙarfe akwai ba'sun shadid a cikin shi, kuma akwai manafi'u linnas. To sai malamai suka ce, me ake nufi da wannan gabar? Malamai suka ce abin da ake nufi shine Allah ya saukar da littafi a yi nasiha, a yi wa'azi. Wanda da an masa nasiha zai ɗauka, da an masa wa'azi zai ɗauka. Wani kuma wa'azi kaɗai bai ishe shi ba, wani sai an hukunta shi, wani sai an zane shi, wani sai an ɗaure shi, wani sai an hukunta shi. Shine ba'sun shadidun ɗin kenan. Za kuma a yi amfani da ƙarfe a ƙera makamai don kare addinin musulunci, a yi takobi, a yi kibiya, a yi wane sasai yaƙi za ka samu da ƙarfe ake haɗawa. Hatta nukiliya akwai ƙarfe a ciki. To shine ba'sun shadidun kenan. Shi yasa malamai suka ce dukkanin al'ummar da bata da kayan yaƙi to bata da ƙarfi. Abinda kuma Yahudawa suke musulmai kenan, musulmai ba su da kayan yaƙi. In banda Pakistan, babu ƙasar musulman da take da nuclear power duk duniya gaba ɗaya. Pakistan ce kaɗai. Ita ma ana bacci kafin a farka har ta gama. Shi yasa ƙasan Iran aka yi tsaye cewa ba za ta yi ba, duk da Iran fihi maqal dama, an gane ko, a siyasan duniya. In ka ɗauki ƙasan Turkiya, suna da ƙarfi na makamai amma ba su da nukiliya har yanzu, tunda suna cikin NATO. Alayi halin dai ba sun shadidun ya zanto ku ƙera makamai da su, wa manafi'u linnas, kuma akwai amfanuwa ga mutane. Za a yi wuka da shi ake yanke yanke, kaga manafi'u linnas, wannan abun amfani ne ga mutane. Ana amfani da ƙarfe ai gada, ai DBC in za a gina gida, ai ɗakin in za a yi bene, duka manafi'u linnas ne. Duk inda za a yi wani fila za a ga akwai ƙarfe a ciki. In za a yi ya suna wannan abin ana gini, in aka kai linta rounding, ok, to in za a yi shi kaga akwai inda ake sa wannan rodi. A taƙaice dai ƙarfe ana amfani da shi wurin amfani, ana amfani da shi kuma wajen ainihin yaƙi ko kuma ƙera kayan yaƙi. Allah sai ce wal ya'lam Allahu man yansuru rusulahu. Allah ya yi haka ne dan ya bayyana wanda zai taimaki rusulahu, manzannin shi, bil ghaib, a ainihin gaibu, wanda manzon baya nan amma kuma al'umma suna ta taimakon addinin Allah. Haka ne ko ba haka ba? Duk karatun Qur'ani da ake da wa'azi ayi kaza, annabi ne zo mana da shi alaihi salatu wassalam, baya nan amma muna ta taimakon addinin Allah da lokacinmu, da dukiyanmu, da iliminmu, da experience da Allah baka, da wane ne, ayi meeting, ayi kaza, a haɗa kuɗi, ayi wane ne, duka ana taimakon addinin Allah ne, addinin da annabi zo da shi bil ghaib, kuma annabin baya nan amma mun yi imani da shi. Allah kuma ba ma ganin shi, shi ma gaibu ne, mun yi imani da shi. Aljanna da wuta ba mu taba gani ba, mun yi imani da su. Duk wani algaibu ne. Sai Allah ce inna Allaha qawiyyun, lalle Allah kan mai ƙarfi ne, azizun kun mabuwayi, gagara misali, ba abin da ke gagaran Allah subhanahu wataala. Shine ke da ƙarfin da ke karya masu ƙarfi. Duk wani mai ƙarfi sai ga Allah ya karya shi. Duk wani mai izza da buwaya sai ga lokaci ɗaya Allah ya kace-kace da shi, Allah ya kawo ƙarshen shi ta kowace irin hanya, ko ya zama ƙarshen nashi ya zama alkhairi a gare shi, ko kuma akasin haka. Mun ga shugabannin da yawa da Allah musu ainihin lokaci ɗaya ɗauke su ɗif kama an ɗauke wuta. Allah jikan Janar Sani Abacha yana daga cikin shugaba da ke da fawa, lokaci ɗaya ka tashi babu shi, Allah ya ɗauke shi. Ka ɗauki ƙarfi irin na Saddam Hussein, ga wanda ya san waye Saddam, duk ƙasashen Laraba kowa na tsoron shi, ya zamo tarihi. Ka ɗauke ni Muammar Gaddafi na Libya. Gaddafi fa saboda tsaban tsoron shi da ake a Libya, irin su ne Mubarak na Misra. Bari in ba da misali da Mubarak, tunda shi ya shafa ruwa da ni. Za ka tambayi ba Misiri fa wani labari game da Mubarak, yana tsoron ya baka amsa, yana ganin kamar an turo ka ne ka dan kwankwasa shi ka ji.
Ya san kai bako ne, ba ɗan ƙasa ba ne, kai ɗalibi ne, wallahi yana tsoro. A kira sunan Hosni Mubarak a waje ma tsoro ake ji. Yanzu nan sai a kama ka. Limamin Juma'a ya zai huɗuban Juma'a, a huɗuban ya wasa Hosni Mubarak, yana gama aka kama shi. Ya wasa shi ne fa aka kama shi, aka ce aka bar shi wata ran kuma zai soke shi. Bari a wani ɗin shi waye saka. Akwai waɗanda matsayinsu ya kai su wasa Mubarak, amma kai baka cikinsu. Ka yi ainihin menene sabon mulki, amma da Allah ya tashi lokaci ɗaya yara guda 50 suka yi sanadin faɗuwar shi a mulki. Yara 50 samari suka fito zanga-zanga, kafin yamma sun kai 500, washe gari sun kai dubu kaza. Ran Talata suka fito. Wannan ina baku labarin muna Misir aka yi wannan abin. Zuwa ranar Juma'a sai ga miliyoyin mutane duk ƙasan kuma da a gari ɗaya suka fara a Alƙahira, a Cairo, suna yi, suna yi, suna yi. Ranar Alhamis sun kai wajen miliyan 5. Da Allah tashi kare Mubarak, wa cikin dare wayewan Juma'a shi aka ɗauke network. Duk ƙasan babu network na waya, intanet duka babu. Ni tun sallah asuba na ga wayata ta ɗauke. Na ce to nan dai ba Najeriya ba ne ba. Ba a ɗauke wuta ma, ba ɗauke balle network. Har wajen ƙarfe 10 na safe, 11, sai na fito nake tambaya, aka ce a duk gari ba network, an ɗauki. Ana sallar Juma'a, duk masallacin Juma'a aka fita zanga-zanga. Dan me Mubarak zai ɗauke mutane network? Sanadiyar saukan shi a mulki kenan. Sai ga Mubarak ana turo shi a keke, ana kawo shi kotu, ana masa shari'a. Duk ƙarfin nashi. Kun gane ko? To Allah shi kaɗai ne ƙawiyu. Duk abin da kake ji da shi, wallahi lokaci ɗaya sai Allah karya ka. Kaga mutum yana ji da kanshi, Allah sai ya ɗora masa wani rashin lafiya. Ta ga yana ta nishi, ana sannu yawwa. Duk wannan izzan babu ita. In ba Allah ba, wai zai wannan abin? To Allah shine qawiyyu kuma shine azizu. Mu ji tsoron Allah, mu tsare dokokin shi. Kar Allah ba mu wata ɗaukaka ya zama sanadiyan wulaƙanta dokokin Allah. Sai Allah ya ce mi.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Allah ce walaqad arsalna nuhan, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu. Kaga a can ya ce mun aiko manzanni, to sai a cikin manzannin sai ya ware waɗansu guda biyu kuma zai ƙara ba mu labarin su. Ya ce walaqad arsalna nuhan, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu, wa Ibrahima, mun aiko Annabi Ibrahim. Ya ce wa ja'alna fi zurriyatihi man nubuwata, muka sanya annabci a cikin zuri'arsu. Duk wani annabi da ya zo, in ma ya zama ko dangin annabi Nuhu ne ko kuma dangin Annabi Ibrahim, a cikin 'ya'yansu da jikokinsu aka dinga turo annabawa, saboda falala kawai da Allah ya musu. Ko da a sarakuna, in aka ce gidan wane sun fi yawan sarauta, ɗaukaka ce. A ce duk sarakuna daga gidan su wane suke fita. Yanzu ka ɗauki sarkin Zaria, Sarkin Zazzau kai na yanzu, Nuhu Bamalli. To rabon da sarauta ta dawo gidansu sama da shekara 100 sai a kan shi. Sama da shekara 100 sarautan ba ta dawowa gidansu. Kun san sarauta gidaje ne, da suka samu wani gida ɗaya ya riƙe abin. To su annabawa su ma gidaje ne. To Allah sai zaɓi waɗannan gidajen guda biyu, gidan annabi Nuhu da gidan Annabi Ibrahim, duk annabawa ta nan suke fitowa. Kaga wannan zaɓin Allah ne subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wal kitaba, haka nan littafi. Duk littafin da za mu aiko, to wanda za mu ba wa littafin cikin jikokin waɗannan ne. Allah ce faminhum muhtadi, a cikin zuri'ar waɗannan akwai waɗanda yake sun shiryu, shiryayyu ne, sun bi Allah subhanahu wataala. Wa kathiru minhum fasiqun, amma da yawansu kuma sun zama fasikai, sun zama mutanen banza, sun saba wa Allah.
To daga nan za ka gane shi dangantaka ba shi ke kai mutum aljanna ba. Karka ce babanka waliyi ne ko kakanka waliyi ne, ai ku kuke raba aljanna. Wallahi ba haka ba ne ba. Akwai dangin annabi waɗanda yake yan wuta ne, alaihi salatu wasallam. Manzan Allah fa, ga Abu Lahab, kullum muna ka tabbat yada abi lahabin wa tabba, babban annabi ne fa. Da shi Abu Lahab da baban annabi ubansa ɗaya, ba wai kalan dangi ba ne ba, wa da kani suke da baban annabi da Abu Lahabin, amma gashi Allah ya tsine mishi a Qur'ani, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ba zai je gun Allah ba, ai manzon ai dan mu ne, saboda haka a ba mu ƙofa mu wuce ko kaɗan. Ina fata kun fahimci wannan abin da kyau. Shi yasa annabi faɗa cikin hadisi ya ce man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikin shi ya jinkirtar da shi, ya mai da kai kuran baya, to dangantakanka da wani mutumin kirki ba zai sa a matso da kai gaba ba. Kun gane ko? To kawai ka bi Allah, ka riƙe sunnonin annabi, ka bi karantarwar manzon Allah alaihi salatu wassalam, ka bi Allah, ka bi manzo, ka musu da'a. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku bi manzo, sai ku samu rahaman Allah. Saboda Yahudawa a dangin Annabi Musa ne. Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya da Imrana da Annabi Dawuda da Annabi Suleiman duk Yahudawa ne ba. To ba za ka ce ni ba Yahude ne sai an sa ni aljanna ba, dan annabawa duka namu ne. Baya amfani a haka. To duk matsayin mahaifinka ya fi kowa imani, ba shi zai kai ka aljanna ba. Duk matsayin ɗanka ya fi kowa imani, ba shi zai kai ka aljanna ba. A sai in ka yi aiki na gari sai Allah shigar da kai aljanna. Amma ka ƙi ka shiga musulunci, ka ƙi ka bi tauhidi, ka yi shirka, wannan ba zai amfani ba ranar gobe kiyama, sai wanda bi Allah sau da ƙafa. Shine ma'anan faminhum muhtad, da yawan su sun zama shiryayyu, sun bi Allah, amma wa kathir minhum fasiqun, da yawan su kuma sun zama fasikai waɗanda yake ba su bi dokokin Allah ba, ba su bi waɗannan annabawan ba. Allah ta'ala ya tsere mu, tsere mana imanin mu. Nan ya kamata mu tsaya, gobe za mu kammala wannan sura insha Allah, suratul Hadid. Abin da muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da siffofinka mafiya kamala. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke, da Qur'ani da muke karantawa, da waɗannan tafsirai da muke yi. Ya Ubangiji, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya Ubangiji, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka yaye mana dukkanin damuwa da bakin ciki. Ya Allah, duk wanda yake da wata damuwa ko bakin ciki, Allah ka yaye mishi. Duk wanda ba shi da lafiya a gida ko asibiti, Allah ka ba shi lafiya. Masu lafiya kuma Allah ka ƙara musu lafiya da imani da wadata. Ya Ubangiji, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan sharri. Ya Allah, ka karɓa mana ibadunmu. Ya Allah, ka jikan mu, ka jikan iyayenmu. Allah, ka ainihin taimake mu cikin dukkan al'amuranmu. Ya Allah, ka agaza mana. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قضي حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وصلى اللهم وسلم وبارك.